Kamar yadda ɗan adam yana buƙatar abinci, ba zai iya rayuwa ba sai da abinci. Shi kuma Allah sai ya halicci abincin ba dan yana da buƙata ba, dan ya bawa bayansa su ci su rayu. An gane ko? To ɗan adam abu guda biyu ne ya yi shi: akwai gangar jiki, akwai kuma me? Ruhi, rai. Kamar mota ce, akwai body, akwai me? Inji. To kowa yana da abincinsa. Shi gangar jiki, abincin da muke ci a baki shine abin da yake gina shi. Da tuwon da ka ci da miya, da shi za a ɗebi wani sinadari a kulan maka da ido. Cikin sinadaran akwai wanda ido yake buƙata, akwai wanda kunne yake buƙata, akwai wanda gashin kanka yake buƙata. Duk abincin da muke ci, a jikinsa ake fitar da sinadaran da ake gina jikinmu da shi. To shi kuma rai fa, shi ma yana da abincinsa. Kamar bodin mota ne, bodin mota daban, injin mota daban. Mota ba ta zamowa mota sai tana da bodi da me? Inji. Inji kaɗai baya mota, bodi kaɗai baya mota, sai an haɗa da me? Da bodi da inji. To haka ɗan adam, gangar jiki kaɗai ba ta mutum sai an haɗa da rai. Shi yasa da an cire ranka, to gangar jikin ba ta da amfani, kawai kamar kwalin biskin ne, in an cire biskin ɗin, kwalin sai dai a yar abola. Shi yasa ɗan adam da ya mutu, to gangar jikin ba ta da aiki. Yanzu kawai abincin tsutsa ce, sai dai a je a haƙa rami a binne, tsutsa ta cinye kayanta. To idan gangar jiki yana da abinci, rai ma yana da abinci. Me abincin rai? To shi kuma shine alaƙarka da Allah. Sallar da kake yi, da shi ranka yake gyaruwa. Azumin da kake yi, da shi ranka yake gyaruwa. Karatun Qur'ani da kake yi, da shi zaka ji zuciyarka tana daɗi, kana samun nutsuwa. Amma idan baka wannan, ko kana cin abinci, to rayuwar ba za ta yi maka daɗi ba. Sai ka ga mutum a jikinsa babu yunwa, yana cikin wadata, amma zuciyarsa ba daɗi, rayuwar ta ne masa ƙunci, baya jin daɗi. Wannan ransa yana da buƙatar abincin rai, baya bashi. Shi yasa Allah ya gaya mana menene abincin rai, shine zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani su ne wanda zukatan suke nutsuwa da ambatan Allah. Ku saurara ku ji, da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Zikirin Allah, sallah zikiri ce. Aqimis salata li zikri. Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Karatun Qur'ani zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Innal ladhina kadzabu bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sallar juma'a zikiri ce, hudubar juma'a zikiri ne. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. To duk waɗannan suna cikin ma'anar zikiri. In kana yin su, shine zuciyarka da ranka zai rinka samun abinci. Kamar yadda idan ka ci abincin da kake sha'awa zaka ji jikinka lafiya lau, ka more, ka yi kat. To haka in kai zikirin Allah, ranka zaka ji shi fes. Baka da kuɗi, amma baka da haushin kowa, baka hasada kowa, baka gaba da kowa, ba wanda ya dame ka, ba wanda kake kwana da tunaninsa. To ba abin da yake ba da wannan natsuwa sai zikirin Allah. Dan adam bai buƙata wannan? Yana buƙata. Shi yasa za ku ga ƙasashen da ba na musulmi ba, jikinsu yana samun abincin gina jiki, amma zuciyarsu ce ba ta samun nata abincin, ransu ne baya samun nasa abincin. Sai kaga kawai an wayi gari an ce mutum ya rataye kansa. Sai ka rasa to wannan me ya dame shi? Ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, kawai ya rataye kansa. A'a, akwai rashin ci da rashin sha, amma na rai, ba na jiki ba. To kai kuma sai kaga da ƙyar ka samu tuwon da ka ci, ka sha gurɓataccen ruwa, ga sauro yana kawo maka hari, yana sa kana marin kanka, amma duk da haka in ka kwanta bacci tsab za ka yi kwanciyarka. Saboda me? Saboda zuciyarka tana samun abincinta. Da an ce hayya ala sala, za ka taho masallaci. An gane ko? Da an ce as-salatu khairu minan nawmi, zaka taso daga bacci ka taho masallaci. Wannan shi yake sa zuciyarka take samun nutsuwa. To kuma da wannan ne dan adam yake cika dan adam. Shi yasa wani mai hikimar zance ce: ya amiral jismi, kam tas'a li khidmatihi wa tabdhulu al-wus'a fi ma fihi khusranu, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilahu, fa anta birruhi la bil jismi insan.
Ya kai mai hidimar jiki, a ce kai ya ci kuɗi ko? Samari ai ta kashewa kai kuɗi, ba laifi ba ne. Amma yadda kake kashewa kanka kuɗi, ina ma zuciyarka ita ma kana kashe mata kuɗi. Domin ƙimar zuciya ya fi ƙimar me? Kai. A ce fata ta ci kuɗi, an goge kaushi, madalla, ba laifi ba ne. Amma kaushin zuci ya fi kaushin fata matsala. In zuciyarka tana da kaushi, to hannunka ya laushi aikin banza ne. Idan aka yake ba da shawara ya ce, ya kai mai yi wa jiki hidima da kashe masa kuɗi, ina ma yadda kake wa jiki hidima da kashe masa kuɗi haka kake wa ranka, haka kake wa zuciyarka. To in ba haka ba ne, shiga taitayinka maza, ita ma zuciya da rai kar ka manta da nata, domin ka sani da rai kake zama mutum ba da gangar jiki ba. Shi yasa da ka mutu an cire ran, gangar jikin ba ta da amfani. Duk tsadar jikinka, duk kuɗin da ya ci, da an kashi da ka mutu, ina ake kai ka? Makabarta, rami za a je haka abin ne ka. Ba cewa shugaban ƙasa ne, ba cewa kaza ne, ba an gama. Ma'ana mai kimar an cire shi, shine mai rai. Yanzu jikin garwa ce, kamar mota ce a ce injinta ya buga, bodinta yana da amfani? Ka taɓa ganin motar da ta buga aka zo ana ta goge ta? Me za a goga? Da haka mu yi hattara, mu rinka ba wa zukatanmu abincin da suke buƙata na nutsuwa ta hanyar imani da Allah subhanahu wataala. Ba kuma abin da yake ba da nutsuwa sama da me? Imani da Allah. Kuma imanin nan irin yadda annabi ya karantar da shi, irin yadda sahabbai suka karantar da shi. Kar ka yadda ka shiga wata falsafar zaurancen banza, a rinka gaya maka maganar da hankali ma ba zai iya gane ta ba, a ce maka wannan karatun na mahaukata ne, kai kuma Allah ya ka da hankali. Duk abin da Allah yake so mu sani, mu fahimta, mu gane, ya ba mu hankali yadda za mu sani, za mu fahimta, za mu gane, kuma ya yi mana shi daidai hankulanmu. Da haka duk wani wanda ya zo zai raina maka hankali, ya maka wani surkulle, to so yake cuce ka, so yake damfare ka. Allah ya kiyaye. Da haka malam ya ci gaba da cewa litasilahum billahi, Allah ya sanya wa bayi su yi bauta ne dan bautar ita ce take kulla alaƙar bawa da Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ubangijinku ya ce ba ruwansa da ku ba dan ibadarku ba. Yanzu ka kalli wanda baya sallah, ba musulmi ba, a rayuwarsa gaba ɗaya 24 hours ba shi fa da lokacin ganawa da Allah. Amma kai musulmi, kai ne a cikin kwana da wuni kake da lokaci biyar da kuke ganawa da Allah. Sallar asuba ta sa ka gana da Allah, azhar ta kulla ka da Allah, la'asar, magriba, isha, duk a cikin sallolin nan kana gaya wa Allah wasu maganganu da shi ya ce ka faɗa, kuma yana sauraron ka. Duk da kai baka ganin sa, amma shi yana ganin ka. Shi yasa manzo Allah ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Ku sani mai sallah fa da Allah yake ganawa. Kuma Allah ya ce wasjud waqtarib, kai sujada ka kusanto da zuwa ga Allah. Ma'ana sujada tana kusanta bawa ga me? Allah. Daka Allah ya sanya mana ibada ne ba dan yana buƙata wani abu a wajenmu ba, sai dan mu samu alaƙantuwa da shi, mu samu kusanci da shi subhanahu wata'ala.